Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya ce jaruman gwagwarmayar ranar 12 ga watan Yuni sun samar wa ƙasar 'yancin siyasa da dimokuraɗiyya, amma yanzu lokaci ya yi da za a mayar da hankali wajen cimma 'yancin tattalin arziki ga 'yan ƙasa. A sakonsa na Ranar Dimokuraɗiyya, Tinubu ya yaba wa waɗanda suka sadaukar da rayukansu da kuma fafutuka da suka yi domin dawo da mulkin farar hula, yana mai cewa gudunmawar da suka bayar ta kafa tubalin dimokuraɗiyya da Najeriya ke morewa a yau. Yana mai cewa gwamnatinsa na ci gaba da aiwatar da sauye-sauyen tattalin arziki domin bunƙasa samar da kuɗaɗen shiga, jawo masu zuba hannun jari, da kuma ƙarfafa fannoni kamar noma, makamashi da masana'antu domin samar da damarmaki ga jama'a. Dangane da matsalar tsaro, shugaban ya ce gwamnati ba za ta yi sassauci ga 'yan bindiga masu garkuwa da mutane da masu ɗaukar nauyin ta'addanci ba, yana mai jaddada cewa an ware kuɗi sama da naira tiriliyan 5 a kasafin kuɗi na shekara ta 2026 domin ƙarfafa ayyukan tsaro. Tinubu ya kuma yi kira ga Hukumar Zaɓe Mai Zaman Kanta a Najeriya INEC da jam'iyyun siyasa da sauran masu ruwa da tsaki da su tabbatar da cewa an gudanar da zaɓukan jihohin Ekiti da Osun cikin gaskiya da adalci. Haka kuma, ya buƙaci matasa su taka muhimmiyar rawa wajen gina makomar ƙasar, yana mai cewa ci gaban Najeriya zai ɗore ne kan haɗin kai, ƙwazo da kuma cikakken shiga harkokin dimokuraɗiyya. Abdulaziz Ibrahim, Explorer Hausa.